Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, cece-kuce ya ɓarke kan bawa mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara digirin girmamawa, inda Sheikh Sani Isa ya yi zazzafan martani ga masu sukar hakan. Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a jiya zuwa shekaran jiya, abin da ya fi ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta shine bawa mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara digirin girmamawa da wata jami'a ta yi. Inda daga bisani makarantar ta fito ta ƙaryata batun bashi dakta ɗin, inda Sheikh Sani Isa ya ce wallahi Rarara ya cancanci wannan matsayin kuma ya fi mai digiri ɗin ma, wanda ba zai iya buɗe Alƙur'ani ya karanta ba, shi a gunsa ya fi shi. Domin kuwa shi Rarara ya yi karatun Alƙur'ani ya biya kuma ya sake dawowa ya karanta, sauka biyu kenan yayi kuma ta allo ma. Inda Sheikh Sani Isan ya ce tsantsar hassada ce muraran ake wa mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, sannan ya ce ko malaman da kaga an ba matsayin dakta ɗin dan sun yi boko ne, shi yasa aka ji gum daga bakin wasu marasa san addinin, suka yi gum suka yi shiru saboda sun raɓi bokon wa'yancan malaman. Amma da a ce su ma ba su yi boko ba, har da su za su ce ba su cancanci a ba su ɗin ba saboda sun raina masa karatun addini, ko kuma in ce sun raina karatun addini. Ya yi dai zazzafan martani kan masu sukar mukamin da aka bawa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, inda a gefe guda kuma za ku ji Aminu J Town ya fito ya ce wallahi bai san da wata jami'a ba sai da suka bawa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara dakta ɗin. Kuma sannan ya ce dakta ba ta bayu a cewar Aminu J Town ɗin. Ga kuma zazzafan martanin Sheikh Sani Isan kafin rahoton namu na su Aminu J Town ɗin ku saurara.
Addini bai cancanci a bashi kowace irin girmama ba. Ku ne matsiyata, ku ne mutanen banza, kuma ba za mu daina muku raddi ba. Kuma akan wannan gabar, Rara a matsayinsa na wanda ya karatun allo ya cancanci a yi masa mukamin dakta. In akan waƙa aka yi masa, wannan wata magana ce ta daban. Su ala su fito su ce bai cancanta ba, su ne mawaka, su suka san ya cancanta ko bai cancanta ba, ku ba matsiyata. Saboda haka mun gaya muku, wanda zai zage mu ya daɗe, ka kafe muka zage mu, mu kafe ka mu rama. Kana da baki, muna da baki, ya rage naka. Wannan kenan. Abin da ya ji hankali na yi magana akan wannan daktarin din, akwai wani yaro da na ga ana nuna ana postin nasa a garin Zaria. Idan labarin ya zama gaskiya, wai ya yaga kwalin digirinsa saboda an ba wa Rara dakta. Idan labarin ya zama gaskiya kenan na wannan yaron ɗan garin Zaria wanda aka ce ya yaga kwalinsa saboda an ba wa Rara dakta. To na farko, wannan yaron da aka ce ya yaga kwalinsa, wato na farko idan da gaske ma ya yi karatu ɗin, to wannan jahilcinsa ya bayyana kuma hassadarsa ta fito fili. Ba wani dalili da zai sa saboda watakila wai an ba wani daktarin digiri ko wani ya samu falala ta wacce masu karatu ne a iya tsammanin shi wannan wanda ya yaga kwalin kadai suke samu, saboda shi bai samu ba, wai kurin sai ya ɗauko kwalin digirin sai ya yaga. Wannan shine ƙarshen lalacewa, wannan shine ƙarshen rashin mutunci, kuma wannan shine ƙarshen hassada a duniya. Kuma wannan a dakta da aka ce an bawa Rara, yana da kyau mutane su gane wani abu, musamman irin wannan yaron da aka ce ya yaga kwalinsa. Idan mutane ba su fahimta ba, ba fa daktarin ba ne ne wanda wai ka je ka zauna a makarantar boko ka yi karatun boko aka baka daktar. Wannan honorin ne wanda bai taɓa zuwa makaranta ba ma ta boko ana iya masa wannan honorin din a ce dakta ne shi, saboda wani dalili, ko dai a matsayinsa na mawaki, ko a matsayinsa na wani gawurtaccen ɗan jarida, ko wani a matsayinsa na wani wanda ya wata bajinta, duka ana yin wannan. Saboda haka waɗanda duk suke nuna cewa watakila wannan abun da ke faruwa na Rara da aka ba wannan mukamu, waɗanda suke nuna cewa abun bai musu daɗi ba, na kasa mutane kaso biyu. Da kaso biyu na kasa su, amma yanzu dole sun zama kaso uku. Amma kaso na uku na gama magana akan su, ba zan dawo baya ba. Amma kaso biyu su ne waɗanda bayanansu suka fi fitowa fili. Kaso na farko su ne waɗanda suke ganin bai kamata a bashi ba, ba dan a lissafin su wai bai cancanta ba, sai dan wataƙila gabar su, gabar Rara da iyayen gidansu, waɗanda su kuma waɗannan iyayen gidan nasu su suke son su ga cewa inda zai yiwu Rara yana wakewa. To kun kaga wannan kasan farko ɗin gaba ce ta siyasa kenan tsakaninsu da shi, yasa suke ganin cewa bai cancanta ba. Sai mutane na biyu, waɗanda su ne cikon na uku idan na haɗa da bayani na na farko, su ne waɗanda su kuma gabarsu da shi Bai karatu ba na boko, amma kullum yana maimaita cewa shi karatun alloye. To su wannan kaso na ukun sun fi kowane kaso sharri, domin na sha magana akan su kuma yanzu ma zan maimaita, domin abin da ya sa na ce sun fi kowa sharri, su a iya lissafin su bai kamata wanda kurin karatun alloye a gan shi da wani mukami, bijimin mukami wanda sai yan boko ne kamata su samu ba. Kuma waɗannan mun sha bugawa da su, mun sha cakusawa da su, domin su waɗannan wato gabar tasu gaba ce irin wata in dai har ransu take, in dai da gaske suke a zuciyarsu suna ganin cewa bai cancanci wanda ya karatun a addini, wanda ya karatun allo kadai a bashi wannan mukamin ba. To lallai su waɗannan su ne asalin waɗanda suka fi kowa sharri cikin al'umma. Domin abu na farko da na sha kawowa, Allah subhanahu wa ta'ala cikin Alƙur'ani da ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wa sallama iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram. Allah da ya ce wa Annabi yayi karatu, dukkanin tafsirin malaman duniya kaf, duk wanda ka ɗauko tafsirinsa in zai yi maka ƙarin bayani kan abin da ya shafi inda Allah ya ce ikra, zai maka ƙarin bayani akai. Zaka ji karatun da ake faɗa a farkon fara shine karatun addini, ba karatun boko ba. Karatun boko zai zo daga baya ne, domin karatu ne wanda yake wani lokacin ma ana yin sa ne alal lalurati, amma karatun addini ba alal lalurati ba ne, karatu ne na wajibi. Saboda haka shi yasa na sha faɗa kuma zan maimaita, ni a wurina, a wajena, wanda yake zai iya karanta Qur'ani daga Nasi ya je zuwa Sabbi kan izu ɗaya, in dai ba wai wanda ya haddace ba, a wanda zai buɗe ya biya, wala ni a gurina ya fi wanda yake mai digiri a turanci ko mai digiri a maths ko mai digiri a ko me yake da shi amma bai da karatun addini, iyaka wannan digirin boko yake da shi. Ni a gurina wanda yayi wancan ya fi wannan. Ni a wajena ban yi maganar wanda yana da hadda Qur'ani kuma yana da digiri a turanci ba, ba wannan nake magana ba. Ina maganar wanda ke da digiri amma ba zai iya buɗe Qur'ani ya karanta ba. To wanda zai iya buɗe Qur'ani ya karanta izu ɗaya ya fi min bashe goma, ya fi min wanda yake idan ya buɗe Alqur'ani zai iya karantawa daga Fatiha a wannan kai, zai iya karantawa daga Nasi zuwa kan izu ɗaya amma bai yi boko ba. To ni wallahi a guri na ya fi min wancan mai digiri din wanda yake amma ba zai iya karanta Alqur'ani ba ko da ya buɗe shi. Saboda haka yana da kyau ku daina ciyar da kanku baya a matsayin ku na musulmai. Idan aka waye gari yau aka ce an zo an ɗauki an ce an yi wa Rara dokta a matsayinsa na wanda yake watakila an mai dakta ne a ɓangaren waƙarsa, Shata ma an masa dakta, an ce Dakta Mamman Shata, kuma waƙa ta sa aka bashi. Amma waɗannan kaso na ukun su abin da yasa suke against na wannan na digirin na dakta ɗin da aka ba Rara, wannan honorin ɗin da aka yi, wallahi kurin suna yi ne saboda Rara na alakanta kansa da shi almajiri ne, sai suke ganin cewa almajiri bai cancanci wannan mukamin ba, kuma wallahi ya wuce wannan mukamin. Dan duk mutumin da zai iya buɗe Alkur'ani ya karanta, ko da in ya zo karantawa za a masa gyare-gyare, wallahi ya fi ƙarfin a zo ana ce masa shine a masa mukamin dakta. Domin manya-manyan malamai, manya-manyan malaman musulunci waɗanda ake jin ɗure su, waɗanda littattafansu ake buɗewa a koyi addini a yanzu, cikin su gaba ɗayan su ba mai kwali ko da kwalin secondary, ba mai kwali ko da na primary ma a cikin su. Amma a haka suka yi suna da shuhurar da duk ta wuce lissafin mutum. Saboda haka ba a kallon kwalinka, wani kwali ka samu, ana kallon irin fikirar da kake da ita ne, shi irin wannan mukamin da ake bayarwa. Sannan ku waɗannan waɗanda kuke su ne mafiya sharri cikin mutane da kuke sai ko da yaushe za ku dinga alakanta abin da cewa ai bai karatu ba, in ma ya karatu karatun addini ne. To mu a wajen mu in dai dan wannan ne, in dai karatun addinin sa aka kalla, karatun da ya je na allo yana cikin abin da an duba shi sannan aka bashi wannan mukamin, billahi lazi ya fi mai kwali, ya fi mai masters mu a wajen mu. Kuma mu da ku za mu buga a haka, domin ku din tariyar baya kuke inda za ku fifita karatun boko akan na addini, akan ku dinga ɗaukan cewa wai wanda in dai karatun boko yayi, wanda kai in dai karatun addini yayi, duk girman karatunsa in aka bashi mukami alfarma aka yi mai. Ƙarya kuke, munafukai ne ku, yan iskan banza masu irin wannan tunanin. Mun faɗa muku, ko in ce ni na faɗa muku, ƙarya kuke yi. Kuma malaman addinin ma da ake ba su daktarin kuke yadda, ku din munafukai ne ku, munafukan Allah ne ku. Kuna yadda ne saboda su malaman kun gane suna haɗawa boko da addini. Su kansu malaman da ake ba daktarin ko ake ba su professors na boko, a na malaman addini, Wallahi tallahi, inda a cikin su ba su haɗawa da boko, ba su miss, da in aka ba su sai kun fito kun soki abin, kuna ganin ba su cancanta ba saboda karatun addini kawai suka yi.
Assalamu alaikum. Anya 'yan wayan arewa, wannan layi da wannan hanya da muka ɗauka, anya za ta bulle da mu? Ba yaudaran kanmu muke yi ba. Wato duk lokacin da ka ji individual miliyoyin mu, ka ji sautin mutanen mu ya ɗaga ƙwarai da gaske. Da ka duba wannan abin, za ka ga wani abin wanda bai da muhimmanci. Za ka ga wannan abin wani irrelevant abu ne a rayuwar mu da mu'amalar mu da addinin mu gabaki ɗaya. Abin da ya faru jiya a shock sosai da sosai. Batu an yi honoring Rarara, mutane hatta wanda ma ba sa magana suna da sautin da in sun yi magana za a ji, amma da ci su su rufe bakin su. Amma jiya aka yi ta cece kuce, aka karaɗe kafafe na sadarwa, ko baka son gani sai ka gani. An ba Rarara, bai kamata a bashi ba, ya kamata a bashi, an janye, na bogi ne, na kaza na kaza. Yanzu dan girman Allah, yaushe wannan ya zama abin tattaunawa? Of all matsalolin da suka yi mana katutu ta ko ina, matsalolin da muke fama da su ta sama, ta ƙasa, ta gefe, ta ko ina. Mu'amalar mu ta lalace. Mace ba ta san haƙƙin miji ba, miji bai san haƙƙin mace ba, iyaye ba san haƙƙin iyaye ba, ƴaƴa bai san haƙƙin iyaye ba, makwabci bai san ga shaye-shaye, ga rashin aiki, ga rashin sanin manufa a rayuwa. Wannan matsalolin suka addabe mu gabaki ɗaya. Amma ba za ka taɓa jin mutanen mu an tsaya a yaya za a yi addressing waɗannan matsalolin ba. Sai abubuwa marasa muhimmanci a nan za ka ga ana zuba energy, ana ta zuzuta irin waɗannan abubuwa. A ta wannan kafa ta kafafe na sadarwa da Allah ya ba mu, wanda kusan ka iya cewa shine babban makami, wanda babu wanda bai tsoron kafafe na sadarwa tunda al'umma ne, kuma in mai mulki ne, in ma wane ne kai, da al'umma kake takama. Maimakon mu yi amfani da su wurin ilmantar da juna da wayar da kan juna akan matsalolin da muke fama da su. Amma abin takaici, influencers mu da bloggers mu sai ɗan kaɗan. Zaka ga in zaka ga me yake da suna bloggers mu, batu ne akan kaza, malama mijina yana son ƙanwata, malama ina son yaron gidanmu, malama mijina baya gamsar. Taɗin kenan kullum. Ga azzaluman shugabanni Allah ya ba mu, kullum zai gana wa al'umma azaba suke yi. Fitintunu da masibu sun dame mu ta ko'ina. Amma yaya za a address irin wa'annan abubuwan, ko kuma yaya za a yaƙi wannan zalunci da wa'annan shugabanni suke wa al'umma? Ba za ka taɓa ganin mutanen mu ba, sai abu maza. Bikin wane, bikin ɗan gidan wane, wane ya yi biki, wane ya auri wane, wane ya canza mota, wane ya yi kaza, wane ya yi kaza, wane kazanta ya fita. Shi ke na muke a wannan Najeriya da muke zaune. Wallahi tallahi kai ka rantsi da Allah ba ƙasa ɗaya muke ba. Ƴan uwan mu yan kudu sun waye wasu ta wuce irin wa'annan abubuwa. Amma mu kullum abin da ba zai amfane mu ba, a nan ne za ka ga ana ta zuba energy. Yanzu dan Allah, yaushe batun wani Rarara ya zama abubuwan tattaunawa? Dan an ba Rarara, me zai rage ka da shi? An ce akwai wani sakare ma a Zaria ya ƙona takardunsa saboda an yi wani Rarara ko na makamancin haka. Dan Allah mu zama masu manufa a rayuwa. Manufa ya zamto kai setting goals ɗinka, me kake so kai achieve, wani gudunmawa za ka ba wa society ka? Kowa da irin gudunmawa da zai iya ba wa society. Habib Bila ce zan ba da, zaka ba da, zaki ba da, za mu ba da. Da yawa daga cikin matsalolin da muke fama da su, wallahi da mun magance su.
Ana wata ga wata. Da safen nan na ga ana ta posting din cewa European University sun fito sun karyata cewa ba su suka ba wa Dr. Dauda Kahutu Rarara wannan matsayi na dokta ba. To abu biyu zan ce zuwa uku. Wannan makaranta ta European University da kuka fito kuka ce ba ku kuka bayar ba, ku sani in ku kuka bayar, in ma ba ku kuka bayar ba, to an bayar muku kuma ta bayu. Na farko kenan. Na biyu, in ka cire irin su Dr. Isa Ali Pantami, malamin addinin musulunci, da sauran malamai da ake ba su wannan matsayi na dokta, ba a taɓa ba ma wani mutum a Najeriya matsayin dokta irin Dauda Kahutu Rarara ba wallahi. Wallahi babu wani mutum mai darajar da aka taɓa bashi in ka cire malaman addini wanda ya cancanta a bashi. In ku kuka bayar, in ma ba ku ba ta bayu. Saboda mu muna son Dauda Kahutu Rarara don Allah, don kuma aikin alkhairin da yake yi. An yi mawaƙa da dama a baya kafin ma a san Rara, wanda sun samu dama a wannan lokacin. Duk da a wannan lokacin babu arziki, ƙasar ma ba ta da arzikin da take da shi yanzu. A wannan lokacin sun samu damar da suka samu, amma na rantse da Allah ba a taɓa mawaƙin da ya samu dama ya taimaki matasa a arewacin Najeriya irin Rara ba. Da wannan muke son shi don Allah, Allah kuma da muke son shi don shi ya san dalilin da ya sa muke son sa. Ko ku kuka ba kai, ni ba ban ma taɓa sanin akwai wannan makarantar ba sai sanadin Rara. Wai European University ne ko European country ne, ni ban ma san da ku ba ya dalilin Rara, ban ma san da ku ba. So Rara ɗaga muku daraja yayi, ɗaga muku kima yayi, ɗaga muku capacity yayi. I swear, na rantse da Allah ban ma san da wannan makarantar ba sai sanadin Dauda Kahutu Rarara, Dr. Dauda Kahutu Rarara. Wallahi in ana ba da abin da ya fi dokta, Rara ya fi ƙarfin dokta ma. Muna nan muna kirkiran wani sabon title da za mu sa masa a sunansa.
Ko ku bayar ko kar ku bayar, an bayar muku kuma ta bayu. Kuma taimakon ku yayi. Ba ku taɓa ba mutum mai daraja ka cire malaman addini, ba ku taɓa ba wani mutum mai daraja matsayin dokta wanda ya cancanci ku ba. Rara ba wallahi taimakon ku yayi karɓa. In ni ne shi wallahi sai kun biya ni ma. Duk wanda zai zage ni ya zage ni. Kwana biyu dama ba ku zagen ba dan gutsun uwarku. Gaba ɗaya ban jin daɗi. Yawwa, ni ban ma san da makarantar ba ma sai dalilin shi. To kun ci albarkacin Rara.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi, shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Sannan me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin kan furucin Sheikh Sani Isan. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karan ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo sai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗin ku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.